Don haka a yau na gane gaskiyar kece mayar Mohini.
Idan kuna son ceto Yarima wanda aka fi sani da Ranasa, dole ne sai matarsa ta mutu idan kuna so ya rayu.
Mohini!
Waccan ɗin wace mata ce wadda ta kama da Siya har take son ta kashe ta? Ku taimaka ku faɗa min wace ce ita, ku gaya min na ce.
Ita ce mayar. Kuma ita wannan mayar ba kowa ba ce ba illa.
Idan kika sake kika faɗi wani abu, to sai na kashe sarauniya. Duk wani abu da ya faru da su to ya rataya a wuyanki ne. Gwara ma ki ja bakinki ki shiru.
Ki faɗa mana Daima.
Siya.
Ram, ka yi haƙuri. Ka dakatar da wannan tambayar ka yi su anjima, amma yanzu ka shiga ka huta.
Ba zan je na huta ba. Daima, wannan yana da alaƙa da rayuwar Siya. Wannan mayyar ta yi ƙoƙarin ta kashe Siya ne a gaban idona. Zan ɗauki kowanne haɗari akan hakan. Dole ne ku faɗa min gaskiya wace ce.
Ram, ba ka da lafiya yanzu, ya kamata ka je ka huta.
Daima.
Ka yi haƙuri, Ram.
Ku taimaka ku kare wannan ahalin.
Daima, kin ambaci waccan mayyar a gaban yara. Shin komai lafiya yake tafiya? Daima?
Eh, eh sarauniya. Komai yana lafiya.
Akwai wani wanda yake son ya raba ni da Siya. Amma waye shi? Kuma mayya mai shekaru 500? Ta yaya take da alaƙa da wannan abubuwan duka? Mene take so? Na kasa fahimtar komai. Kuma ba zan iya samun wata mafita ba. Gashi na kasa samun amsoshina. Wane ne Rana Banu Furtab ɗin nan? Shin da gaske yana kama da ni ne? Gaskiya wannan abu yana da rikitarwa.
Kalli yadda son zuciyata ya sa ka a wani hali rana sa. Jiran shi nake yi shi kaɗai. Amma shi sam baya tunawa da ni. Amma a yanzu, lokacin da ya kamata a ce mun kasance tare da kai, kana yi min wani kallo da duniya take mun a matsayin maiya. A duniyan nan Ranasa, ni kaɗai ce masoyiyarka Mohini. Ni ce mai ƙaunarka. Amma a yau na saka rayuwarka a cikin haɗari. Ka taimaka ka yafe ni. Na yi babban kuskure ta hanyar kiran cakuwa. Ka taimaka ka yafe min Ranasa. Na yi babban kuskure. Ban cancanci ci gaba da rayuwa ba. Ya kamata a hukunta ni.
San ban cancanci ci gaba da rayuwa ba a duniyan nan rana sa. Dole ne a hukunta ni, ka hukunta ni rana sa. Na yi babban kuskure. Amma wannan kuskuren ya haifar da wani abu mai kyau. Waccan tsohuwar ta fara jin tsorona, hakan ya mun. Tana tunanin zan iya cutar da kai, da na cutar da kai, zan fi son mutuwata maimakon na ganka a cikin wani hali rana sa. Amma wannan rashin nasarar ya zama albishir a cikin al'amurana. Amma kuma zan yi amfani da wannan. Zan yi amfani da tsoron da tsohuwar nan take mun, don na kawar da waccan matar taka. Kuma na haɗu da kai rana na har abada.
Daima, baki faɗa min komai akan wannan mayyar ba. Wace ce wannan mayyar? Daima, na san saboda Ram ne, shi yasa ka kasa faɗin gaskiya. Amma yanzu daga ni sai ke, za ki iya faɗa min gaskiya? Wace wannan mayyar? Daima, shin wannan yana da alaƙa da rayuwar Ram ta baya? Shin wannan mayyar tana so ta cutar da Ram ne saboda shi ɗan Banu Partap ne da ya rayu a baya? Shin wannan mayyar matarsa ce, masoyiyarsa ko kuma wani abu daban? Ki amsa min Dayamma, ki taimaka ki faɗa min. Dayamma, ki faɗa min cewa wace ce mayyar nan?
Mayyar?
Eh.
Ita.
Wace ce mayyar Daima?
Wannan mayyar ba wata bace illa.
Ni ce. Bari na gaya miki sarauniya, mayyar na iya zama kowane mutum, ciki har da ni. Zai iya zama ta zama Daima. Zai iya zama kowanne. Mayyar Marik Maricika tana da ƙarfi sosai. Za ta iya canja fuskar kowane mutum. Za ta iya mallakar kowane mutum kuma ta sa shi ya yi rawa bisa umarninta. In tana son abu zai zo har inda take. Kuma ina tsammanin Daima, ina tsammanin burinta a wannan lokacin shine bayyana ta. Ba na yin ƙarya, amma a wannan yanayin babu wanda zai iya ceto sarakunan. Mayyar ba ta bar komai ba tare da kammalawa. Kuma Daima, kamar yadda kuka sani, ba za ta bar gurin ba har sai ta cika burinta. Za ta ɗauki sarakuna a gaban idanuwanku. Kuma ba za ku dakatar da ita ba. Ke maiya ya kamata ki dakata! Na yi miki la'anta! Abun bauta ya sake a wuta! Me yasa kike neman rayuwar ahalin sarakunan nan? Ina mai jin tsoro Daima. Yarima ba za a bar shi shi kaɗai ba. Yana cikin haɗari.
Komai yana iya faruwa da shi.
Ya isa haka, Mohini. Ki daina magana mara ma'ana. Saboda ni ba na tsoron mayan nan. Ina da imani a cikin ƙaunata. Ni ɗin matar Ram ce. Ram rayuwata ne. Zan kasance tare da Ram, babu mai iya taɓa shi ko fatalwa ko kuma mayyar da ta yi shekara 500 tana jiransa. Ban damu da wacece wannan mayyar ba, saboda ba ta da masaniya tana tare da matar da take ba wa mijinta kariya. Kuma zan iya yin komai saboda rayuwar mijina. Ba za ta iya ɗaukar Ram cikin sauƙi ba.
Ki yafe ni, sarauniya.
Ya isa! Ba zan saurari komai ba daga gare ki. Ki tafi daga nan gurin.
Daima? Kin umarce ni da na dafa wa Yarima shayi, ki taimaka. Ku zo mu je cikin madafa ku gwada min yadda ake yi. Ku mu tafi.
Ba na ɗaukar raini, dole ne ki bar cikin gidan nan yau. Ba za ki ci gaba da zame mana matsala ba. Ah! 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 Ah!
Shin kin yi hauka? A tunaninki za ki iya faɗa da ni? Eh? Me yasa a baya baki tunani ba kika wahalar da ni? Amma a yanzu ba za ki iya ki fallasa ni ba duk da kin sani. A yanzu bari na baki kyauta saboda juriya da kika nuna, kin ji? To zo mu je ki gani. Kalli, ki kalli Yarima. Kalla to. Ki kalli Yarima na ce miki.
Ba na iya fahimtar abin da zan yi. Ina zan tafi? Wa ya kamata na nema? Wa ya kamata na magana da shi? Ta yaya zan tabbatar da tsaron Siyahin? Ya kamata na maida ta London? Ta yaya za mu tafi London ɗin? Duk da na san gaskiya, amma Daima ba za ta faɗi komai ba. Na lura da Daima cewa tana so ta faɗi wani abu. Amma Daima ta kasa faɗa. Ina ga wani ne yake hana ta. Oh!
Me kike yi haka ne? Shi ne Ranasa.
Wannan ba Ranasa ba ne. Wannan jikin Ranasa ne.
Abin da nake so shine ruhin Ranasa. Idan ba ku kashe sarauniya ba, zan ɗauke ruhinsa. Ba zan iya kashe Ranasa na ba, amma zan iya kashe mijin waccan matar. Faɗa min Daima, za ki iya kashe sarauniya ko sai na kashe Ranasa, ha? Gaya min Dipki, za ki iya kashe sarauniya ko sai na kashe Yarima? Ki gaya min, kin ji?
Eh, zai iya kashe sarauniya, inda za ki ƙyale Yarima ya ci gaba da rayuwa. Ki haƙuri ki bari, kar ki cutar da shi.
Ki kalli wata, sannan ki yi tunani akan me za ki yi. A gobe, da daddare kafin wata ya bayyana, dole ki kashe sarauniya. Kina da sauran lokaci. Idan har ba haka ba, zan iya yi masa takaitaccen hukunci. Ranasa ba zai kasance da kowa ba ban da ni. Kina saurara ta? Kin ji abin da na gaya miki ko? Ba zan bari wata ta mallake shi ba. Domin shi ɗin nawa ne Ranasa.
Ram!
Siya!
Ram! Ram, gana a nan!
Me yasa? Fitila ta mutu ne? Siya, kina ina? Gulab Chan!
Ram, ka yi a hankali, kada ka ji ciwo.
Siya, taimaka ki kawo min fitila.
Tsaya minti 2. Ah! Oh! Ah! Ah! Ram? Ram!
Siya! Siya!
Ram? Me ya faru? Me yasa kai ƙara? Komai dai yana lafiya? Ram, na ce komai yana lafiya?
A karo na farko na yi mafarkin cewa ba ni na kai wa Siya hari ba, amma wani ne. Shin wannan yana nufin wani yana barazana ga rayuwar Siya? Wane ne shi da yake son ya kashe Siya? Wannan ɗin wane ne haka?
Ram? Komai yana lafiya? Ko wannan wani sabon salo ne na yin soyayya da wannan safiyar?
Siya, wannan ba abin wasa ba ne.
To ya haƙuri, faɗa min me ya faru?
Ban sani ba Siya. Amma ina jin cewa wani abu mummuna ya kusan faruwa da ke.
Ram, kalli, Na fahimci me kake nufi. Kana samun wani yanayi ne bayan abin da ya faru a cikin daji, amma yanzu babu abin da zai faru, kaji?
Siya, da farko abin da ya faru cikin daji. Sannan ƙarfen lantarki ya faɗi cikin dare. Akwai wani mummunan abu bayan waɗannan.
Me haka? Ina tsammani kana yin tunani fiye da kima ne. Ka taimaka ka kwantar da hankalinka yanzu, kaka ne?
A'a, ba zan samu nutsuwa ba har sai na yi magana da Daima.
Oh, ka zo nan Ram. Ram!
A gobe da daddare ya zama na dole sai kin kashe sarauniya. Idan ba haka ba sai na yi wa Ranasa hukunci, amma ba zan ba shi mutuwa mai tsanani ba.
Daima! Me kike yi ne?
Ina mulmula laddo ne, Yarima.
Na ga hakan, amma me yasa?
Sarauniya ta cece ka daga haɗarin mutuwa. Saboda haka, ina son zan raba wa 'yan uwa ne saboda murnar hakan.
Daima, muna cikin haɗari ne fa. Waccan manyan mai shekaru 500 tana son kashe Siya. Eh Daima, rayuwar Siya tana cikin haɗari, ba tawa ba.
Idan kina son ceton rayuwar Yarima, to dole ne sai kin kashe waccan matar.
Muna ta fuskantar irin waɗannan haɗarurrukan a koda yaushe. Ba za mu iya bari wannan tsoron ya ɗauke mana farin ciki ba. A rana ɗaya, yanayi yana iya canzawa. Na san hakan. A tunanina London ta fi sanyi, amma mutanen da aka haifa a ƙasashen waje ba za su iya jure sanyin Biharamga ba. Shi yasa nake haɗa muku wannan laddo ɗin. Dole ne ku ci wannan laddo ɗin domin yaƙi da wannan sanyin. Wannan laddo ɗin ya shahara ne wajen yaƙi da dukkan wani sanyi. Zai kare ku daga dukkan wani haɗari. Sanyin da zai zo nan gaba mai tsanani har da ƙanƙara. Ba shi da kyan gani a haka, amma yana da daɗi sosai a cikin baki. Kuna sakawa zai narke, kuma zai ba ku ƙarfi don yaƙi da haɗari.
Me kike faɗa ne haka, Daima?
Dayimma tana ƙoƙarin faɗin wani abu, kuma tana ɓoye wani abu a kanmu.
Tsoro? Haɗari? Kowa na iya fuskanta a wasu lokutan a rayuwarsa. Ba za mu iya jin tsoro ya sa har mu gudu ba. Kuma za mu fuskance shi, ba za mu gudu ba. Dole sai mun jajirce kuma mu tsaya domin kawar da dukkan wani haɗari da yake fuskantar mu a yanzu.
Haka ne ma nake faɗi, Daima.
Ram, ka bar wannan magana sai an jima.
A Asiya.
Ram, ka yi haƙuri. Ko saboda ni. Daima, na san komai. Na fahimci cewa akwai abin da yake damunki. Amma kada ki damu da tambayoyin da Ram yake miki. Ya ɗan damu ne kawai saboda abin da ya faru a cikin daji. Don haka baya fahimta cewa in ina tare da shi, ni ɗin kariya ce a gare shi. Ke kuma kina ƙoƙarin kare alaƙanmu ne. Babu abin da zai faru da muke yadda. Tun da har muna tare da ke ba mu da matsala.
Ke ɗin a koyaushe kina kare iyalanmu daga faɗawa cikin halaka. Na sani za ki iya yin komai a kanmu. Ke ɗin a ko da yaushe goyon bayanmu ke daima. Muna kallon ki a matsayin mahaifiyarmu. Kuma idan har uwa ta tarwatse, wane zai gyara 'ya'yanta daima?
Ki kwana da sani tsohuwa, sannan kuma ki yi tunani, ha? Kina da rana ɗaya ne kawai ta kashe waccan matar. Amma kina ɓata lokacinki wajen yin laddu? Oh! Oh! Na gane yanzu guba za ki sa a ciki? Don ki kashe sarauniya a cikin sauƙi. Hakan yana da kyau. Amma taya kika yi tunanin haka? Rana sana? Shi mutum ne mai hankali, yaya zai ji idan ya ji rayuwar wata tana cikin haɗari? Amma ke sam kin kasa fahimta, kina ɗaukar lokaci mai tsawo domin ki kashe ta. Kina ɓata lokaci mai yawa. Kalli, kalli wannan. Wannan agogon sananne ne. Shi ne masoyina ya bani. Yana aiki da kyau, bai gaza nuna lokaci a kan daidai ba. Haka kuma, ki gaza a cikin shirin ki daima. Idan kin gaza, wani zai sha wahala. In ba haka ba, zan kashe sarauniya da yarima. Fatan kin gane. Wannan matan? Kamar haka, za ki mutu cikin zafi.
Ta yaya zan sa su su fahimta Yin hakan yana da wahala.
La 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 la.
Akwai haɗari a ko'ina. Na san da haka, amma na kasa gano wane ya zama barazana a gare mu.
La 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 la. Wannan matar ba za ta taɓa fahimta ba, daga wajena ko kuma daga gare ta. Lokacin da ta gane gaskiya, a lokacin za ta gudu da ƙafafuwanta ta shiga wuta. Aha! La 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 la.
Mohini, me take yi a can gurin?
La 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 la.
Mohini. Me kike yi a nan wajen?
Yarima, ina narkar da abin hannaye na ne.
Kin tabbata? Bara na gani to. Ah! Me yasa kamshin ya zama wani iri?
Yarima, wayannan awarwaron suna da tsada sosai. Abin da nake so kawai shine ruhin ranasa. Idan baki kashe sarauniya ba, ni zan ɗauki ruhinsa daga nan gurin. Na yi alkawarin zan tabbatar da hakan kuma za ki gani. Me zan aikata?
Daima? Me kike yi a nan gurin?
Ke nake ɗinka wa wannan abun kwalliyar mai kyau.
Kai, amma yana da kyau, ba ranar haihuwata ba ko ranar aurena ba ne. Amma nake samun wannan kyaututtuka da yawa, duka wannan ni ni kaɗai. Gashi kuma kin yi min ladus.
Ah, kin yi kyau sosai, sarauniyata. Oh, sarauniya. Ke ɗin sarauniyata ce, kuma ke ce kariyar Yarima. Ke ce kike kare shi, kuma kike ɗaukar duk wani haɗari da ya tunkaro shi, amma baki taɓa yin tunanin wani abu ba, baki sa komai a cikin ranki ba. Amma hakan baya nufin na gaza kariyata a gare ki, sarauniyata. Sarauniya, ki karɓi wannan.
Daima?
Eh, tabbas ba zan taɓa iya kyautata miki ba, sarauniyata. Ki taimaka ki karɓi wannan. Ki ɗauke shi a matsayin albarkata. Mahaifiyarki ce ta baki wannan kyautar. Wannan shine kaɗai abin da zan iya baki.
Kuma a yau, mahaifiyata tana bani wannan kyautar.
Kina kallo na a matsayin uwa a rayuwa, sarauniya, kuma kina girmama ni. Ina miki godiya. Amma waccan maiya tana tilasta min. Tana tilasta min sai na kashe ki. Yau uwa ce ake tilasta ta akan sai ta kashe yarta. Ba zan iya ba. Sarauniya, idan har kika yi kewata a lokacin da bana da rai, ina fatan wannan kyautar za ta zama silar murmushin fuskarki. A hakan ruhina zai iya samun salama.
Daima, me kike faɗa ne haka? Babu abin da zai faru da ke, kin ji? Dole ne Daima sai kin kafa tarihi. Dipki sananniya daga Beheramga. Shekaru 250 ba za ki taɓa mutuwa ba. Bayan na haihu, dole ne za ki kula da jikanki.
A'a, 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 sarauniya, kar ki ce haka. Kar ki ƙara faɗar haka. Ba zan yi tsawon ranganin 'ya'yanki ba. Ki dai na faɗa. Jikokina ba za su ganni ba. Ba za su samu damar ganin fuskata ba, sarauniya.
Daima, me yasa kike yin kuka? Ki daina yin haka mana. Zauna. Ba zan ƙara faɗin haka ba, kin ji? Ki yi haƙuri ki zauna. Daima, ki faɗa min gaskiya, me yake faruwa ne? Ke ba ƙaramin mace bace, ba ƙaramin abu ba ne zai saki kuka. Na tabbata kina ɓoye min wani abu ne, Daima.
A'a, a'a, sarauniya. Babu wani abu fa. Maganar gaskiya, ina yawaita tunani da yawa a kanki, sarauniya. Maganar gaskiya, maganganunki sun faranta min zuciya. Me yasa zan damu, sarauniya? Yarima yana da suna mai tsarki. Duk wanda ya addu'a da shi yana samun ‘yanci daga dukkanin wani matsalolinsa. Sunansa yana sawa a samu ceto. Masu tsarki ne kawai za su yi addu'a da sunan Ram. Ram. Masu zunubi da mugun abu kuma ba za su taɓa iya ambaton sunansa ba. Saboda shi ɗin tsarkakakken suna ne da shi Yarima na Ram.
Siya, kina ina?
Tashi ki je, sarauniya. Yarima yana kiranki. Ke mai sa'a ce sosai da kika samu miji mai ƙaunar ki kamar shi. Ki yi haƙuri, sarauniya.
Na tabbata akwai abin da ke faruwa. Dayin ma tana ɓoye min wani abu. Dole ne na gano ko mene shi.
Wai kin yi sa'a sosai da samun miji mai ƙaunar ki kamar shi. Wai ba zai iya barin ki a kowane lokaci ba. Ke kaɗai ce ya dace ya zauna da Ha? Bla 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 bla. Haka ne? Fita daga nan. Zan koya miki darasi. Dole ne sai na koyar da ke.
Ba zan iya fahimtar komai ba. Ba ta gaya min komai ba. Ko dai tana cikin wani aiki ne? Kalle ta anan. Faɗa min kakata, me ya kamata na yi?
Ah! Ka kwantar da hankalinka, komai zai wuce, karka damu.
Na tabbata da abu guda ɗaya.
Dayamma tana cikin damuwa tun safe. Kalamanta da ayyukanta sun nuna akwai wata damuwa a cikin zuciyarta. Tabbas akwai abin da take ɓoye mana. Na gani tana cikin damuwa. Ba zan iya gano komai ba, kaka.
Me yasa ku biyun kuke damuwa ba tare da dalili ba? Dayin mata faɗa, idan har ku biyu kuna tare da juna ba za a samu wani abu ba. Siya, ke ɗin kariyar Ram ce, ba za ki iya rayuwa ba tare da shi ba, na tabbata.
Ya abar bauta. Wai mutane kuna faɗa cewa ba zai taɓa yiwuwa ba. Siya ɗin ce kariyata, ni takobi ne, ku ce bindiga da yama kuma bom, kuna ƙoƙarin ƙin gaskiya ne, zancen ku ba haka ba ne.
Ram!
Kaka, Ram fa yana da gaskiya. Tun da na iso garin nan kuke faɗa cewa ni ce kariyar Ram. Wace irin kariya ce, kaka? A lokacin da wacce mayyar ta kai hari ga Ram, na kasa cetonsa kwata-kwata. Kin ga ban zama kariya a gare shi ba kenan.
Wani hali kike cikin lokacin da mayya ta kai hari ga Ram? Me ya faru a gurin?
Ni ma ban sani ba.
To ta yaya za ki iya cetonsa? Kin ga a lokacin ba kya cikin hayyacinki, ba za ki iya ganin duk abin da yake faruwa ba. Kin tuna wani lokaci da Ram yake cikin haɗari kin cece shi a lokacin, Siya.
Kalli! Kalli cikin ido na, Ram! Ina faɗa daga cikin zuciyata, ina ƙaunar Ram mijina.
A duk lokacin da yake cikin wahala, ke kike zuwa ki cece shi, Siya. Idan har kika ɗaga ƙafarki daga gare shi, to ki sani yana kusantar haɗari ne.
Ram, ka buɗe ƙofa! Tabbas haka ne, kaka. A duk lokacin da nake tare da Ram, babu wani abu da yake cutar da shi. A duk lokacin da ya ganni ko ya taɓa ni, to yana dawowa daidai. Me yasa tuntuni ban gane hakan ba?
Kin gani ko, Siya? Shi yasa nake ce miki kada ki kuskura ki bar rayuwar Ram. Ya zame miki dole ki zauna da shi na har abada.
Ban fahimci komai da kike faɗa mana a cikin gidan nan ba. Kin san komai game da mayyana, amma me yasa ba za ki faɗa min ba? Ni na san cewa akwai abin da kike ɓoye min, Daima. Ki faɗa min, Daima, wace ce wannan mayyar? Sannan ta ya za mu dakatar da ita? Daima? Me yasa kike nuna wata baƙuwar ɗabi'a ne, Daima?